Fitaccen jaruman fina-finan Kannywood ta goyi bayan kiran da wani mutum ya yi na cewa 'yan Najeriya su zaɓi mutum na gari a zaɓen 2019 a kowace jam'iyya yake. Jaruman ta bayyana hakan ne a shafin sadarwarta ta Twitter, yayin da masu bibiyar shafin nata suka riƙa bayar da ƙarin bayani kan batun. Chris Zylka, wani jarumi a duniyar nishaɗin ƙasar Turai, ya buƙaci tsohuwar budurwarsa da yawa alƙawarin aure da ta maido masa zoben da ya bata bayan rabuwarsu da ya kai kimanin dala miliyan 2. Sai dai budurwarsa Paris Hilton ta ƙi maido masa da zoben duk da cewa ta nuna masa ta fasa aurensa. Paris Hilton dai ta fito ta shaida wa New York Times cewa zoben nata ne kuma yana matsayin kyauta daga wajen masoyinta a da, kuma ba ta da niyyar maida masa ita. Kwanakin da suka shuɗe ne jaruman dandalin nishaɗi ta Nollywood Adesua Etomi da Banky W suka yi bikin murnar cika shekara ɗaya da aurensu. Ma'auratan sun yi amfani da shafin sadarwarsu wajen bayyana wa duniya irin soyayya da ke tsakaninsu da kuma godewa Allah da ya sa suka ga wannan ranar.